Da kake ji ana cewa 'yan Shi'a ne suka yarda da auren mutu'a, wala bincike ne ba a yi. Hatta ahalus sunna sun yarda da shi. Ibnu Abbas an ce har ya rasu ya yarda da auren mutu'a, kuma yana bada fatawa kan shi. Ka je ka diba cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 5000. 5000. Ka san dai in aka ce ma hadisi na 5000, to kahin a zo nan ka san an sha ƙarya.
Ba ƙaramin ƙarya ba.
An yi ƙarere. Hadisi na 5116. Na fata an gane. Hadisin da aka auro daga, aka anso daga an Abi Jamra. Qala, yace sami'tu ibn Abbas yus'alu an mutu'atin nisa farakhasa, faqala lahu mawlan lahu innama zalika fi hali shadid. Wato fil hali shadid, in mutum yana cikin tsanani, ya je wani gari, kila ko harkar karatu ta kai shi, ko wata mu'amala, ko wani aiki ya kai shi, ya ga shi kuma gaskiya ba zai iya zanna ba mace ba, to za a iya samo mace ko jawara ko budurwa, a zo a yi ka'ida, ya ce to ni zaman da zan yi na nan garin na wata 6 ne zan yi, ko na shekara ne zan yi, ko wata 3, ya dai faɗi adadin da zai yi. To sai ya biya ta wannan kwanakin da zai yi, sai ya zama da ita na wannan adadin. Amma in ya zama cewa shi mabukaci ne, yana ganin ba zai iya yin haƙuri ba. Zo ka bambanta man shi da karuwanci.
Duk ɗaya ne.
Gaya man bamban ita karuwa an gaya ma kyauta take bada, ba biyan ta ake yi ba, kuma ba he ta yadda ba, ko kowa ake ko da faɗa ake kwata.
Yadda ce.
Yadda ce a yarjejeniya. Karuwanci ne madarashi cikin Sahihul Bukhari.
Gaskiya ne.
To da kaji suna magana suna ta cewa ai yan Shi'a suna auren mutu'a, rena su suka yi.
Ƙwarai ko.
Rena su suka yi.
Ga hadisi ƙarara.
Eh, ga hadisin karara. Sai ake cewa a'a, ai shi auren mutu'a saboda haka za a samu wakili mai shiga tsakani wanda zai zama ya amince a yi shi. To shi karuwanci ba kawali?
Akwai shi.
Karuwanci ma akwai kawali, shi ma kuma sai an sallame shi.
Ƙwarai ko.
Kuma dole ya hika saninta.
Gaskiya ne.
Tunda har shi zai nemo maka, shi ne kawalin. To kenan wannan ga baki ɗaya ba tsari bane na Alkur'ani.
Gaskiya ne.
Kuma ba a yin wannan sai an ƙaryata Alkur'ani. Aure ba a taɓa sa mashi date a ce za a yi aure wai zuwa lokaci kaza aure ya mutu ba, a yi aure da wannan ba.
Gaskiya ne.
Cikin ka'idojin duk da aka gaya mana aure, karanta Suratul Nisa'i, ka karanta Suratul Talaqi, su ne suka yi bayanin harkokin yin aure da sakin aure. To ciki ba inda aka samu aure limit cewa a aure zuwa lokaci kaza. Shi ko da kaji an magana a biya mace ai kwana kaza da ita, karuwanci ne malam.
Karuwanci ne.
Duk yadda kai mai kuskure ma, wallahi karuwanci ne.
Wannan haka yake.
Saboda gaggaye cikin Sahihul Bukhari, duk sadda kai dan Shi'a ina baka shawara, duk sadda Ahlus Sunna ya ce maka wai ka yadda da auren mutuwa, yake nema ya kafirta ka, ɗauko mashi Sahihul Bukhari. A cikin Sahihul Bukhari je ka diba mashi hadisi na 5116. Ka diba mujalladi na 3, magana tana nan. Hadisai ne ma da dama, idan ka ɗauko shi duk sun yi bayanai dalla-dalla. Ibnu Abbas har ya gama rayuwar shi ya yadda da wannan auren mutuwan, kuma cikin Sahihul Bukhari ne. Ina fata an gane. Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce fa mastamta'atun bihi min hunna. Kenan nan nema ne, saboda wannan sinun ɗin sinun ɗalabiya ce, wato wanda ya nemi.